Da kuma bayanin yadda ya kamata a yi kasuwanci. Menene manufa? Manufa shi kasuwanci mu'amala ne, mu'amala ne tsakanin mutane guda biyu ko sama da haka. A iya samun mutum ɗaya ya sai kayan mutane da yawa, amma da wakilcin mutum ɗaya ko biyu daga cikinsu. Kenan in sun sayar ya sayu, idan suka ce a'a, da yawun waɗancan. Kamar yadda za a iya samun mutane biyu ko sama da haka su je sayan abu, suna wakilta wasu mutane da yawa, su ma da yawunsu, in sun saya ya sayu, in suka ce a'a, a'a. To tunda mu'amala ce, kuma ba sharaɗi ba ne tsakanin musulmi da musulmi, a'a. Za a iya yin kasuwanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Za a iya yin kasuwanci tsakanin musulmi da musulmi. Za a iya yin kasuwanci tsakanin wa da ƙani, tsakanin ɗalibi da malami, tsakanin uwa da uba. Duka za ka iya yin kasuwanci. Na mahaifiyarka ne, ta ce to sayi ko kuma kawo kaza. Haka mahaifinka ya ce to na sayan ma, kawo kaza. Duk ana iya yi. Harkar kasuwanci duka tana iya faruwa a tsakanin kowane mutum. To tunda mu'amala ce, to dole sai musulunci ya zo ya ce ga yadda za a yi. Ɗaya kenan. Na biyu, ƙa'ida ta haramta zalunci: inni haramtu zulma ala nafsi, haka Allah ya ce. To ko tunda Allah ya haramta a kansa zalunci, to wannan ko shakka babu, idan na yi zalunci, ba kunya ba tsoro, sai dai a ce a yi amfani da kalamai wajen isarwa da wanda ya yi zalunci. Ƙila shugaban ƙasa ne, to ba za ka ce mugu, azzalimi, mutumin banza, a'a, kuma ai ka kuma ka kwaɓa. Ƙila gwamna ne, ƙila limami ne, ƙila dagaci ne, ko ciyaman, ko mai unguwa, ko wani babba. To sai a yi alhaqa'iqu murrun fasta'iruha bi kifatul bayani. In zaka faɗi gaskiya, sai ka aro daɗaɗan kalamai wajen isar da su. Wannan abin da aka yi ai kamar an shiga haƙƙin wani, an yi kaza, an yi kai tsaye. Kalmominka suna gwada me aka yi, zalunci, amma ba kai tsaye ka faɗa ba saboda girman wanda kake faɗa. To tunda Allah ya ce haramun ne zalunci wa kansa subhanahu wataala, wa zatinsa subhanahu wataala, to ga kowanne mutum haramun ne zalunci. To shi kuma kasuwanci zalunci zai shigo ciki. Me yasa? Saboda kuɗi. Su kuma waɗannan komi suna iya kaiwa, ɓata mu'amala, shirya mu'amala, canza yanayi, kuɗi, komi zai iya yiwa, komi. To tunda haka ne, idan aka bar abin sasakai, to akwai matsala. Me yasa? Su kuɗi wanda muke amfani da su, sunansu kuɗi, haka muke cewa, amma ba asali ba sunansu kuɗi ba, ƙima ne su. Takardu ba kuɗi ba ne ba, ƙima ne na kuɗi. To waɗannan ƙimar ba cin su ake ba, ba kwaɗanta ake ko a dafa ko a gasa ko a soya ko a kwaɗanta a ci ba, amma za su saya maka komai. Kana buƙatar abinci, to ga takardar kuɗi, sai ka bayar, sai a baka abinci. Shi wanda ka bawa yana murna, kai kuma kana murna, ka ci abinci ka ƙoshi. Kaga nama yayi nashe nashe ya gasu, kana buƙatar me? Kana buƙatar ka ci nama, sai ka bashi takardar kuɗi. In ya ansa, shi yanzu ya ci riba da kai daɗi yake ji, yana godiya, kai kuma ya biya ma buƙatar zuciyarka, kana jin daɗi. To tunda haka ne, sai da kuɗi za a yi rayuwa kenan. Kowa yana buƙatar su, amma hanyar neman su, to nan ne musulunci. In ba haka babu zargi a cikin kuɗi. Nan ne musulunci ke da magana a wajen me? Wajen hanyar neman kuɗi. Kar ka je ka wajen hanyar neman kuɗi ya kai ka ga halaka. Me yasa? Saboda ƙarshen dai kuɗi abu uku ne, huɗu. Gida nake so, to shikenan, an gama da gida. Mota nake so ko abin hawa, an gama da wannan. To mata nake so, an gama da wannan. Abu mai daɗi, sai me? Shikenan kuma me ragowa? Kuma duk abin da ya fita daga wannan sai ya koma ko dai almubazzaranci ko kuma wani abin da ba ma dai shi da amfani, kawai dai mutum ya rasa me zai da kuɗi ne yi. To shikenan, musulunci Allah shi ya yi mu, minna salihuna wa minna duna zalik. Akwai almuslimun, akwai kuma ghair muslim. To wanda suke musulmai ba zaɓin su ba ne, Allah ya yi su. Wanda suke aka san haka, kaddara ta hukan su, Allah ya kiyaye. To shikenan, ko da ba musulmi ba ne ba, ba a yadda ka zalunce shi ba.
Ba yadda ka zalunce shi ba. Abinda ba mu gane ba, Bahaushe ko kuma ɗan adam, musamman ɗan Najeriya ko wanda yake arewa ko dai ko ma kudu ko ma waye, yana da mantuwa. Amma ya Allah ƙila mantuwarsa saboda yana cikin talauci ko rashin kuɗi ko wani abu. In ba haka ba, dukkaninmu nan muna zagin shugabanni, mu ce shugaban ƙasa ya yi kaza, shugaban ƙasa bai yi kaza ba, gwamna ya yi kaza, gwamna bai kaza ba. Me yasa? Muna tsammanin haƙoƙinmu ne. To kuma mun manta shugaban ƙasa yana da haƙƙi a kanmu, shugaban ƙasa yana da haƙƙi a kanmu, gwamna yana da haƙƙi a kanmu. Shugaba ne shi, dan ya yi zalunci to babu zaluncinsa daban, kuma ni kuma ba zai wuce, ba zai ban dama in keta mutuncinsa ko alfarmarsa ba. Ai shi yasa aka ce akwai kotu. Idan aka bawa kowa dama da shauransu, wani idan ya zo, mun karanta da ku, idan wani kake tsammanin yana da kana da haƙƙi a gurinsa, to wajen tsine mai da zaƙi sa da sai ma ciko ya biyo gyatta, yanzu har ka cinye haƙƙin naka ragowar, yanzu kuma shi ke bankan an je lahira. To mu abin da muke tsammani, shugaban ƙasa dan yana cikin AC ko yana cikin alfarma ba shi da haƙƙi a kanmu, wannan kuskure. Abin da muke tsammani, gwamna yana da escort, yana da bodyguard, yana da kaza, yana shiga, ba shi da haƙƙi a kan, wannan kuskure kenan. Ɗan adam ne, shugaba ne, yana da haƙƙi a kanmu. To mu kullum haƙƙin mu ɓangaren mu muka sani. Ya kamata mu sani shugaba yana da haƙƙi a kanmu. Shikenan, me ya haƙƙin shugaba? Wajibi ne ka mai addu'a, ka tsaya iyayenka ka zaɓi shugaba da manufa mai kyau. A to ai ni daga cikin manufofin ina son kuɗi. Eh to tunda tsarin dimokuraɗiyya ne, babu laifi in ce ni ina ganin maslaha a zaɓi shugaban ƙasa Tinubu. Me yasa? Eh to ga maslaha ta, ga dalili na, ga dalili na, kaga na faɗi ra'ayina. Kai kuma kana da dama ka ce a'a, ni kuma akasin haka nake da shi, ina ganin a zaɓuwa ne saboda maslaha. Ƙila maslaholin guda uku ne. Maslaha farko, maslaha addininka, ka kalli addini. Maslaha ta biyu, maslaha al'ummarka da ƙasarka, ka kalle ta. To ƙila akwai maslaha ka kai kuma sai ta biyo baya. Kar ka fara gabatar da maslaha ka kai akan maslahar addini ko akan maslahar wa al'umma ko ƙasa. To amma mafi yawa waɗanda suke tasowa a harkar siyasa da sauransu, maslaha mai suke duba? Kawunansu. Ba haka ba ne ba? Wa in wudu minha radu idza hum yasqaduna, sai kuma su canza jam'iyya ko? To shi malami ba wannan ba ne ba. Abin da ake so, maslaha kaza ne. Dama ai dole ina da wanda nake ra'ayi, kamar kana da wanda kake ra'ayi, haka yake dole. Ko zaɓen na je yi, ko cewa ne ai zaɓen, ko ma dole ina da ra'ayi. Kuma me yasa? Ga maslaha ta. Wannan maslaha tsakanina da Allah zan tsaya in ce ga ta na kalla. To wannan abin haka ake buƙata, mutum ya zo ya ce ga abin da yake so. To shikenan, me yasa ka dage sai haƙƙin shugaba, ai sai haƙƙin ka wajen shugaba, ka manta naka? Saboda shugaban ne yake da wani abu da baka da shi. Idan kana so ka gane wannan, ka je ka ɗauki dukiyarka ka kai ta wajen wani ya riƙa wulaƙanta ta, ya nemi mata ta yin wulaƙanci ko ya sai ana kuɗin. To lokacin zaka, saboda yanzu kana da haƙƙi a kansa, dukiyarka ce, to shi ma yana da haƙƙin kai a kanka. An fahimta? To ashe kenan maslaha ta rayuwa, ina da haƙƙin wani, ina da haƙƙi na a gurin wani, in mai addu'a, Allah ka ba mu shugabanni na gari, tsakaninka da Allah kake. Na ɗaya. Na biyu, zaɓi wanda kake gani shine maslaha ta addini da al'umma ka da ƙasarka, sai kuma ƙila maslaha ka, ko da ba maslaha ka kai dai wancan abubuwan su shigo. Sannan in ya hau ya zama shugaban ƙasa ko ya zama gwamna ko da yaya ya zama, to ya zama shugaba kuma ba yadda ka iya. A tsari fa na sunna nake ma, na musulunci. Amma tsarin dimokuraɗiyya akwai zanga-zanga, akwai kaza, akwai, amma a musulunci shikenan kuma. Domin wa in ta'ammara akwai kuma wa in ummira. Wa in ta'ammara shine da ya banka banka ya bi hanyoyin da zai bi ya zama mai. Wa in ummira mabani lil majhul, wannan zaɓarsa aka yi, ɗora shi aka yi, sa shi aka yi. To shikenan, haƙƙinka Da ke gurin wani. To sai Allah ya ce idan aka bar ƙofa a buɗe akwai matsala. Sai musulunci ya zo da tsari: in zan sai kaza ga kaza, zan sayar ga kaza. Sai kuma aka ba da ilimi na harkar kasuwanci. Akwai abin da ke ƙofa a buɗe, akwai abin da ke a rufe. To al-Imam Ibn Majah sai ya kawo mana wani abu. Ɗan adam yana da gaggawa ne, yana da gaggawa ne. Inda ya natsu da sai ya samu kuɗin da yawa. To sai ya gaggawa saboda wayo da dabara ta ɗan adam, wanda kuma wannan wayan da dabara shi ya kai shi zuwa halaka. Menene shi? Wannan sunanta waya ta misali, nawa take? Eh, naira kaza take. Misali waya ta 300,000, shikenan. Nawa take? 300,000. A'a, a rage mana. A'a, to yanzu 300,000 ba za a rage ba? Ai ni ma ɗin in ka ji a yadda ta zo a gurina, kai dai ka saya, haka take. Sai me? Sai ka saye. Sai ka ce wallahi tallahi wayan nan ni ma a 300 take, kuma alhalin akasin haka ne. Kai ka rantse me ne dan ka ƙara. Kaga in ka ce a 300 take ka rantse, to kana nufin ya ƙara ma wani abu. Bayan inda ya saya 300 ma kai ka ci riba kila 50,000 ko 40,000 ko 30,000. To yanzu rantsuwar da kai, shi a matsayinsa na musulmi mai imani zai ya san girman Allah, ya yarda da kai, zai ce to na yarda, na yarda, zan ƙara ma 20,000 misali. To kaga yanzu wannan 20,000 ɗin ita ce masifar. Ƙila can da kai shiru 40,000 ka ci riba, to yanzu 20 ta kai 40? Ba ta kai ba, rabin ta ce, amma rantsuwar ka ta janyo masifa. To shi yasa babin da ya zo na yaqulu al-mu'allif rahimahullahu subhanahu wata'ala, babu ma jaa fi karahiyatil aymana fi shara'i wal bai'i, fi shara'i wal bai'i. Babin da ya zo na an karhanta rantsuwa a wajen saye ko sayarwa. Ba a so mutum ya rantse a wajen saye ko wajen sayarwa, ba a so, an hana, laifi ne babba. In za a saya, a saya. Kuma ina so mu fahimci wani abu guda ɗaya: ba wai dan ka gaya mutum nawa ka so ba laifi ne. Kana da zaɓi, ka ce wannan abun a 50,000 ke a gurina, ban riba. Ita ma riba kana da zaɓi, ka ce ban riba 5,000, ka faɗa, ko kuma ka ce ban riba, sai ce to zan baka kaza, ka ce a'a. Ƙila kai kana so ka ce baka 5,000, sai ka ji ce to ni zan baka 7,000. Kaga da kai shiru ribar ta ki. Da kai shiru ɗin ka ji shi bai zai ce a to bari zan baka 3,000, sai ka ce a haba, 3,000 a'a, ya kuma ka auna wahala ta mana. To ka gani, da haka duk kana da zaɓi. Akwai kuma wadda kurman baƙi ce kawai, yanzu nan ka sai fili, gobe ka kai kaza, yanzu nan ka sai mota, gobe ko ma me ma zai iya samu. To me naka na rantsuwa? To da haka ba a so ai.
قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وعلي بن محمد وأحمد بن سنان قالوا حدثنا معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة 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 لا يكلمهم الله عز وجل يوم القيامة.
Mutane uku Allah ba zai yi magana da su ba ranar alkiyama. Azza wa jalla, Allah ya tsare mu, ya tsare mu, ya kare mu. Wala yanzuru ilaihim, ba zai kalle su ba kallon rahama subhanahu wata'ala. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Na ɗaya, rajulun ala fadli ma'in bil falati, mutum ne yake a fili ko gona ko daji ko hanya, wani fili, farfajiyar fili, ba cikin gari ba, ba gida ba. Bi fadli ma'in, yana da ragowar ruwa. Me ragowar ruwa? Akwai rijiya ko burtsatse ko famfo ko bohol ko ma menene. To sai kaga wannan ai yafi ƙarfin sa. Fadl ma'i ne, ma'ana ragowar ruwan da yafi ƙarfin buƙatar kai yanzu, sha ne, kai wanka, kai wanki, to kuma ga ragowa. To sai wani ya taho kan hanya, shi tafiya yake yi, ka kishi ruwa ya kama shi, ko ya kama dabba su, ko yana buƙatar yi alwala, ko ya kama ruwa, sai ya ce ka bashi, sai ka ce ba za ka bashi ba.
Ai kaga yana cikin tsananin buƙata. In kana ma menene dalili na cewa zaɓuwa ne? Me yasa nake cewa Tinubu? Saboda shine har yanzu ɗan takara, har yanzu sauran jam'iyyu ban san ɗan takarar su ba. To shikenan, me dalili na cewa zaɓuwa ne? Me dalili na wani? Matsalar farko, me za ka kalla? Maslahar addini. Na biyu, maslahar al'umma da ƙasa. Sai kuma taka kai in kana da rabo, tunda za ka iya yin jam'iyyar kuma baka samu komai ba. To wa fa in a'dahu minha wa falahu, idan ya bashi abin da yake so, zai cika mashi, zai yi shi. Wa in lam yu'tihi minha lam yafi lam ka wannan littafin da ni lam yafi lahu, ba zai cika mashi ba. To na'am, eh, suna cikin matsala. Ima eh, a'a, to waye dan lahira, waye dan tashin alƙiyama, ko kuma dan mutuwarsa, ko dan kabarinsa? Ban ji ba. A'a, nadiran din ma bai bayyana gare mu ba. A abin da ya to a to waye, akwai wanda yi nadiran din ma bai bayyana gare mu ba. Ko akwai? A'a, ba ci aka me nace bai bayyana gare mu ba. In ya bayyana gare ka sai ka ce a'a gani kai dan takara ne, eh, ko ka ce gawa ne. Shine matsalar. To wanda to su manyan 'yan siyasa ba san wannan ba, mata shi suke ba su da ba san komai akai. Wala yahillu lahu ay li rajulin balighin aqil muslim an yaf'ala fi'lan nakira, ta siyaki kuma ta zo, an yaf'ala ayi fi'lan kana hatta ya'lama hukman lahi fihi. Wannan a halari ba kowa ya karanta sai. To zan yi siyasa, to me hukuncin kaza? Shikenan. Ko kuwa ai yanzu ma kai bai ma kamata ka jawo shi ni yanzu ni in ka ganni na ci a zaɓuwa ne, yanzu ka jawo shi na? Yanzu akwai wanda zan ce a cikin ku ku zaɓa ku jawo shi na? Eh, a'a, ba ji ba. Misali fa, a tsarin yanzu da ake yi nake ma magana. Yanzu akwai wanda zan ce ku zaɓa, ku ce a cewa za ku yi to ba mu, ko ba haka ba ne? Ai akwai a ƙwarai. In na ce to mu yi wani ba da dalili, yawwa, sai ku ce to, sai ku shiru ku gani zan danko muku wani abu ko kuma zan koro wata. To ba haka ba ne? Sai in ce a ga dalili, ga dalili, ko a ba haka ba ne? Ka dinga yin abin da misali ɗan Najeriya kenan, ɗan arewa kenan, wahalalle me wahalarsa yi ta damuwa da wanda bai damu da shi ba har abada. Da kace ba zai wancan kanan uwarka ne, me zai baka? Me za ka in ba in kare na hawa mulki je hau tambayin dalili ka wani maka kusa mutuwa a kansa ko su a kansa ko ta bai ma san kima kamar darajar kan ci su. To kai ni ne ma albarka aka zaka ta yi siyasa ce fa, ba ce aka yi ridda kai ba kamar musulunci. A yanzu mutum yana da hankali a Kano dai, to bai kamata wani ɗan jam'iyya da wani ɗan jam'iyya ba. Ni yanzu ma in dai na ga wani yana jin haushin wani a Kano a siyasa, to ma ku ci me kai da hannunka ɗazu, ya kai da hannunka ɗazu, hannuwanka.